A daidai lokacin da ake ci gaba da garkuwa da kashe rayukan fararen hula a Najeriya, mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai da tsara manufofi, wato Bayo Onanuga, ya bayyana cewa hukumomin tsaro sun san matsugunai da kuma ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke da hannu a sace-sacen mutane da hare-haren baya-bayan nan, ciki har da harin kwashe ɗalibai a jihar Neja a makon da ya gabata. Sai dai Onanuga ya bayyana cewa duk da kasancewar hukumomin tsaro na da sahihan bayanan sirri kan waɗannan miyagu, sun kasa kai farmakin kai tsaye ne saboda fargabar jefa rayukan fararen hula cikin hatsari. A cewarsa, a da can an taɓa yunƙurin kai irin wannan farmaki, amma abin ya yi muni inda aka samu lugudan wuta da bai dace ba a jihar Borno, wanda ya janyo asarar rayuka. Don haka wannan dalili ne ke sanya jami'an tsaro yin taka-tsantsan kafin su ɗauki matakin kai tsaye. Bugu da ƙari, Onanuga ya bayyana cewa 'yan bindigar suna amfani da fararen hula a matsayin garkuwa, wanda hakan ke ƙara dagula lamarin. Sai dai duk da waɗannan dalilai da gwamnati ke nunawa, jama'a na ci gaba da nuna damuwa da rashin ganin ainihin matakin da gwamnati ke ɗauka kan lamarin. Da dama na ganin cewa gazawar gwamnati wajen ɗaukar tsatstsauran mataki ne ke ƙarawa miyagun ƙwarin gwiwa. Yanzu dai abin jira a gani shi ne, shin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta iya samo sabuwar dabarar da za ta tabbatar da cewa an fatattaki 'yan ta'addan cikin tsaro da ƙwarewa, ko kuwa za a ci gaba da yin shiru da taka-tsantsan yayin da rayuka ke ci gaba da salwanta a kullum? Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.